Sitirta maraici, a nan nake fadanci, a nan nake sassauci, a nan nake adalci, a nan muke da mutunci, a nan muke ta maraici, a nan muke sufanci, a nan muke musulunci, ya Rasulallahi.
Ya wanda ya zo mana da musulunci ya karya kafirci, wanda ya hana munafunci ya kawar da zalunci, wanda baya ha'inci taskar mahalicci, wanda ya fi kowa iya hukunci ga sassauci, wanda ya zo mana da zumunci mai rundunar da ba ta sakaci, mai aljanna jagoran mahaliccu mawadaci, mai wuta mai huci, sanyin idan matalauci, majingina mawadaci mahakurci, sannan kai ne mawadaci, sarki matabbaci mai gyaran abin da ya ɓaci, sai ya sa ya fi kowanne nagarta wurin nagarci, wanda baya ɓatanci sai dai gyaranci, gwani sarki wanda ya fi kowa iya furci, shugaban mayaƙan duniya yayin da al'amari ya yi kunci, mai magana da yawun Allah mafifici, wanda ya fi kowa iya adalci, wanda ya zo mana da shugabanci, sanadiyan shi ne muke bautanci, mai yare na larabci, ilimin ilmanci, malamin malanci, likitan likitanci, azancin azanci, hutun musulunci, asalin yaranci, cikar mutunci, sannan kai ne cikar musulunci. Ya annabin rama Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Annabin rama labbaika Rasulallahi. Abdulsalamun ne, shauƙin yaban nan ne, da na annabin nan ne, awwal bi kun gane, labbaika ɗin nan ne, ta takwas a layi ne, ga halittar sarki ne, mai baƙin gashi ne, mai yawan kyalli ne, ya fi gwal haske ne, mai kyawun saje ne, mai cikar gemu ne, mai kyawu da lalli ne, mai kyawu na gira ne, mai fararen ido ne, mai cikakken ido ne, mai dogon hanci ne, mai cikar kumatu ne, mai kyawun baki ne, mai hasken nan shi ne, mai farin haƙora ne, mai wushiryar rama, ya Rasulallahi.
Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya annabin rama, annabin da Allah ya kawo shi duniya saboda ya gafarta ma al'ummar shi, annabin da kiran sunan shi kadai zai bata sharri sannan ya koma ma alheri, waye ke da irin sunan shi? Ya mai masoya tari tari kuma jeri jeri, wanda tafiya da wahala ba ta hana su zuwa inda za su nufa, ko wuyan su kasire sai dai jinin su ta rubuta ma la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Annabin da sassan babu kamar shi, matsayi babu wanda zai kamo shi, girma ko Allah ya tsara mashi, iya yaƙi babu sa'an shi, ƙarfi babu na biyun shi, daraja babu wanda ya kai shi, zancen Allah yake fita a bakin shi, mai jikin da baya inuwa waye yake da irin jikin shi, mai mukamin har abada Allah ne yake faɗin shi, wanda shi kaɗai ne Allah ya ce a bi sannan a yi koyi da shi. Waye Allah ya ba matsayin shi, mai suturin da ko aljanna babu irin shi, mai alkautara babu wanda aka ba irin shi, mai tafiya akan iska babu mai ja da matsayin shi, mai kallon da babu abin da ke mai shamaki waye yake da irin idan wanda dukkan wani abin da Allah ya halitta ya yi shi ne domin ya hidima a gare shi, wanda ya sa bishiyoyi tafiya a ina ka taba ji Allah ya yi halitta irin shi, mai sa Allah mamaki har ya sa shi kirari waye yake da irin darajar shi. Kirarin ka da yabo a gare ka ba zan taɓa denawa ba, yarda ko a cikin kabari in kirari a gare shi. Ya mai masoya Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi
Annabin rama labbaika Rasulallahi. Wai akwai tamkar shi, rabbana ka gan shi, kai ka je fadan shi, yayi kira ka ji shi, ya bashi sirrin shi, matso matso in ji shi, yan uwa kun ji shi, Allahu na san shi, sanyi ko ya shige shi, ɗaha ga hasken shi, rabbu ga hasken shi, sai ya zamto ba shi, sai ya zamto gashi, ba rabbana ba shi, sun fana'i gashi, ko ina da akwai shi, dan cikar girman shi, tambaya kun san shi, binciken ku kubar shi, ku dai tsaya bayin shi, ko kwa dai hadiman shi, ko ka 'yan fadar shi, ko ka 'yan maulan shi, ko kwa almajiran shi, mu dai mun bi shi, annabin rahama labbaika Rasulallahi.
Ya wanda duk dutsen da ya taka ya zama tarihi ko aljanna sai an gan shi, wanda duk bishiyar da ya tsaya wurin shi Sai an yi labarin shi ko aljanna sai an yi zancen shi. Asali aljanna akwai tushen shi, wanda duk abincin da ya ci ya zama ni'ima, asali ma sai Allah ya yaɗa shi, wanda duk wani abin da ya hau a rayuwar shi sai Allah ya ajiye shi, ko aljanna akwai fadar shi, wanda yake ba abu mai rai da marasa rai aljanna, waye zai yi irin nashi? Wanda ya san abin da ke cikin ciki tun kafin fitowar shi, halitta ƙarya ne ta yi irin nashi, wanda idan ka taɓa hannun shi hannunka ya dinga kanshi kenan, ko mutuwa kai sai an ji kanshin shi, wanda dabba suke girmama shi. Wai mu me muke mashi? Shine kadai ya musuluntar da shedan duk a tarihin rayuwa ina irin shi, wanda soyayyen shi ba a haɗa dukiya da mukami da uwa da uba, zallan rai da jiki ake baki, wanda a soyayyen shi ba yaro ba babba ba ƙarami ba jariri, har na cikin ciki san shi ne abincin shi, wanda duk wani abin da Allah ya halitta ya yi shi ne domin ya yi hidima a gare shi, kuma musulunci ne tushen shi, wanda shi kadai ne ya iya gane maganar Allah shi, wane ne ya isa ya ja da matsayin shi? Kwanciyar kabari ado ne a gare ni, in dai har ga ka duk wahala ai ba shi. A bi ka dole a so ka dole, in an kyuta ta yi wulakanci. Ya gatan halitta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi
Annabin rama labbaika Rasulallahi. Mai girma kan girma, mai goma kan goma, mai mala'iku goma, har aljanai goma, ga mutane goma, mai dabbobi goma, marasa motsi goma, kai an riga an gama daga kan mai girma, gashi can yayi sama da an gane ka asuma, wasu kona girma, shugaban al'umma, da kai muke ci mu ma, da kai muke sha mu ma, da kai muke yin nema, da kai muke samu ma, da kai muke tashi ma, sannu sirrin 'yan sama, 'yan ƙasan har su ma, sirrin mutane ma, aljanai har su ma, sirrin duwatsu ma, dabbobi har su ma, ya sirrin komai ma, Allahn har shi ma, an gama an kare ya Rasulallahi.
Ya Mahmudu, kai ne ka fara bauta, tuntuni Allah ya naɗa ka sarkin bauta, bautan ka babu wanda ke irinta, rayuwar mu kai ka hukunta, yanda ka so za ka bari mita, in ka so rai ya tashi hakan ka hukunta, in ka so ya ki tashi ba a ma wauta. Ya sarki ɗaya wanda Allah ya azurta, ya zo kuma ya azurta magabata, masoyanka Allah ya fifita, makiyanka Allah ya kaskanta, ni na annabi masoyinka godiyata, hanyanka ce matserata, in na bi na san akwai mafita, dora na harin daidaita, yarda in ganka koda ko zan makanta, kafin in koma wurin sarkin halitta, cuta na jikin maka yaye ta, ka sa ta haɗu da rabauta, annabi nake nufi mai farin fata, mai tutar da ba a sauke ta, har a gaban ilahu za a daga ta, sannan Allah ya yi nuni da ita, dan asali annabi jinin annabta, dan gata mai yaya mai mata, kirari da yabo kai kadai ka cancanta, domin ko wurin Allah shi zai ma rana sannan ya magata, mai lafazin da ba a shagalta, mai takobin da baya karkarta, ya cikakken mayaki Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi.
Annabin rama labbaika Rasulallahi. Shugaban dai shi ne mai tarin shekaru ne, mai batun Allah ne, mai hijaban bi ne, mai haska duniya ne, wanda bai laifi ne, mai riƙon amana ne, mai gaba da gaba ne, a gaban wane ne, za ku ce mun shi ne, in kun wuce wane, daga nan Allah ne, wannan hakan nan ne na annabin jamu muje cikin Rasulallahi.
Ya Allah ƙara salati adadin girman Habibu a wurinka, wurin masoyin nan naka, wanda bai taba karya ba, bai taba aibi ba, bai taba laifi ba, bai taba sako ba, bai taba yaudara ba, bai taba zalunci ba, bai taba ha'inci ba, bai taba tozarci ba, bai taba rowa ba, bai taba gazawa ba, bai taba hamma ba, bai taba sakaci ba, bai taba cin amana ba. Ya shugaba ɗaya wanda shine kadai hanyar tuba, mai cikakken ƙarfi wanda shi kadai Allah zai duba, wani ka ba komai ba, ba zai Iya fuskantar Allah ba, Allah bai yi nuni da shi ba. Annabin rahama, kai kadai ne ka cancanta a yi ma yabo, yabon wani ka hallaka ne, wallahi ba zan ɓoye ba. Kowaye ban ga Allah ya haɗa misali da shi ba, kirarin wani ka ba zan iya ba, in na mayi mai zai bani wanda kai baka bani ba. Komai Allah ya baka tun ba yau ba, dole ne ma in an zo wurin ka a durkusa. Ya izul arabi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Annabin rama, labbaika Rasulallahi. Dubi kyan halinsa, kowa na san sa yanda yake da isarsa, riga da ya zo zai sa, ta yi yawa ma jikinsa, kalle ta sanda ya sa, sai ta zo daidansa, in ya hau dokinsa sai ka ga ga izzarsa, tartartar bayansa, ta gaban haskensa, da kashi na sansa, sanda ya ba da shaidarsa, aljanai na sansa, dabbobi na sansa, duwatsuna na sansa, itatuwa ke binsa, annabin Allah, labbaika Rasulallahi.
Ya barama, ka yi ma Mamudu abin da mutum ba za ya iya ba. Kirari a gare ka dole ne mai daban-daban barhama, mai juya zamani sannan ya koma sauƙi. Gausu gausu zamani a yaban gaci ka samu muna ɗauki. Sharifi lamarin ka sai dai Allah da annabi ba dai halitta ba. Iman Sani, Allah ya ƙara ma kusanci da miftahul jannati sannan miftahul rahmati. Godiya nake ƙarawa iyayenmu, kun tunzura mu sannan kun ladabta mu. In dai akan annabi ne kun ce ba ji ba gani, rayuwar mu in ba mu ba annabi ba bai yi amfani ba. Hidiman Allah ya ƙara kaiwa wurin sarkin halitta, wato masoyin nan na ilahu Habibu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi